Bahaushiyar tasha mai tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. Yau dai muna Litinin 18 ga watan Sha'aban, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446. Daidai kenan da 17 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Jam'iyyar APC ta lashe zaɓen dukkan kujerun shugabannin ƙananan hukumomi da kansilolinsu da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata a jihar Katsina. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar, Lawal Alhassan, yayin da yake sanar da sakamakon zaɓen a shalkwatar hukumar a jiya Lahadi, ya bayyana cewa jam'iyyar ta APC ta lashe dukkanin kujeru 34 na shugabannin ƙananan hukumomin jihar da kuma kujeru 361 na kansiloli duka a zaɓen da ya gudana. Alhassan ya bayyana cewa an samu tsaikon sanar da sakamakon zaɓen ne saboda gama tattara sakamakon zaɓen waje ɗaya ba zai yiwu a ranar da aka gudanar da zaɓen ba, duba da wasu sakamakon ba su iso a kan lokaci ba. Gwamnatin jihar Edo ta tabbatar da mutuwar mutane 13 biyo bayan ɓarkewar cutar zazzaɓin Lassa a jihar. Daraktan lura da lafiyar al'umma a ma'aikatar lafiya ta jihar, Stephenson Ojefu, ne ya bayyana hakan yayin da yake zantawa da manema labarai jiya Lahadi a birnin Benin. Ya kuma ƙara da cewa tun bayan ɓarkewar cutar zazzaɓin na Lassa a watan Disamban shekarar 2024 a jihar, sun samu nasarar tabbatar da mutane 83 waɗanda suka kamu da cutar, inda aka tabbatar da mutuwar mutane 13 daga cikinsu. A nan kuma wasu fusatattun matasa sun cinna wa ofishin rundunar 'yan sanda da ke Ifon a ƙaramar hukumar Ose ta jihar Ondo wuta, bisa mutuwar wani matashi da suke zargin ya mutu sakamakon azaba a ofishin 'yan sandan. Jaridar Daily Trust ta ruwaito wata majiya daga garin Ifon da suka yi iyaka da jihar ta Edo cewa mutuwar matashin ce ta haddasa zanga-zanga daga abokai da 'yan uwansa. Wani daga cikin majiyar ya shaida mata cewa faruwar lamarin ta samo asali ne daga wata hatsaniya wacce ta auku tun ranar masoya ta duniya da aka gudanar. Daga ƙetare kuma, adadin mata 10 da yara uku ne suka mutu a cikin kimanin mutane 15 da suka rasa rayukansu sakamakon turmutsutsun taron jama'a a tashar jirgin ƙasa da ke New Delhi a ƙasar Indiya. Hakan ya faru ne dalilin dubunnan 'yan addinin Hindu da suka taru a tashar jirgin suna jiran hawa don isa wurin ibadar Maha Kumbh Mela da ake yi duk bayan shekaru 10. Lamarin ya auku ne a daren Asabar ɗin da ta gabata da misalin ƙarfe 8 na daren ƙasar agogon wato da misalin ƙarfe 8 na dare a agogon ƙasar ta Indiya a sashi guda biyu na tashar jirgin ƙasar, yayin da mutane suke jiran isowar jirgin don halartar taron ibadar da ke gudana a birnin Prayagraj. Duk dai daga ƙetaren, dubunnan magoya bayan 'yan ƙasar Falasɗinu ne suka cike tsakiyar birnin London ɗin ƙasar Birtaniya don nuna rashin amincewarsu game da kalaman shugaban Amurka Donald Trump na cewa ƙasar Amurka za ta karɓe ikon yankin zirin Gaza, inda suka fito ɗauke da tutocin ƙasar Falasɗin da kwalaye masu ɗauke da rubutun ƙin amincewa da ƙudurin, inda suka tafi har ofishin jakadancin ƙasar Amurka da ke birnin na London, inda wato kuma suka ci gaba da maganganu masu nuna rashin goyon bayan nasu da kuma suka ga gwamnatin ta Amurka tare da buƙatar ta janye daga wannan aniyar tata. Duka-duka masu kallon mu, ƙarshen takaitattun labaran kenan na wannan lokaci. A madadin babban editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai 'yar uwa abokiyar aiki Khadija Ahmad.